Hukumar NIMET ta fitar da hasashen yanayi na yau Alhamis, 17 ga watan Yulin 2025, inda ta nuna yiwuwar samun ruwan sama mai yawa a arewa. Wasu jihohin arewa za su fuskanci tsawa da ruwan sama mai matsakaicin ƙarfi, yayin da za a samu ruwa kaɗan a kudancin ƙasar. Hukumar hasashen yanayi ta shawarci jama'a da direbobi su yi taka tsantsan saboda yiwuwar ambaliya da hatsarin ababen hawa. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Yaura TV. Hukumar kula da yanayi ta Najeriya NIMET ta fitar da hasashen yanayi na yau Alhamis 17 ga watan Yulin 2025. Rahoton ya nuna cewa wasu jihohi za su fuskanci ruwan sama mai yawa, yayin da wasu za su samu ruwan sama kaɗan. Hukumar NIMET ta fitar da rahoton hasashen yanayin ne a shafinta na X a ranar 16 ga watan Yulin 2025, kuma ta ce rahoton zai yi aiki ne daga ƙarfe 12 na safiya zuwa ƙarfe 11:59 na dare. Hasashen yanayi a jihohin Arewa. Idan Allah ya amince da safiyar yau, ana sa ran sararin samaniya zai haɗe da hadari, amma za a samu ɓullar rana kaɗan a mafi yawan sassan yankin. Akwai yiwuwar samun ruwan sama da tsawa mai yawa a sassan jihohin Sokoto, Katsina, Kano, Zamfara da kuma Kebbi. Da yamma zuwa dare, ana hasashen samun ruwan sama mai matsakaicin ƙarfi tare da tsawa a sassan jihohin Borno, Jigawa, Yobe, Kano, Katsina, Kaduna, Bauchi, Gombe, Taraba da kuma Adamawa. Hasashen yanayi a Arewa ta Tsakiya. Idan Allah ya amince da safiyar yau ana hasashen sararin samaniya zai haɗe da hadiri, amma za a samu ɓullar rana kaɗan a mafi yawan sassan yankin. Da yamma zuwa dare, ana sa ran ruwan sama zai sauka a sassan babban birnin tarayya Abuja FCT, jihohin Filato, Nasarawa, Benue, Kogi, Kwara da kuma Neja idan Allah ya amince. Hasashen yanayi a jihohin kudu da safiyar yau. Idan Allah ya amince da safiyar yau, ana sa ran hadiri zai haɗu sosai, sannan za a samu ruwan sama kaɗan a sassan jihohin Ekiti, Edo, Delta, Cross River da kuma Akwa Ibom da yardar Allah. Da yamma zuwa dare, ana sa ran samun ruwan sama kaɗan a sassan jihohin Imo, Abia, Ebonyi, Edo, Anambra, Enugu, Bayelsa, Delta, Rivers, Cross River da kuma Akwa Ibom. Shawarwari da gargaɗi daga NIMET. An shawarci jama'a su yi taka tsantsan domin akwai yiwuwar samun ambaliyar ruwa, hatsarin mota saboda tsawa, iska da kuma ruwa mai ƙarfi. Sannan hukumar ta kuma shawarci direbobi su guji yin tuƙi a lokacin ruwan sama mai yawa don gujewa hatsarori. Hakan nan ta yi gargaɗin cewa a guji neman mafaka a ƙarƙashin bishiyoyi yayin guguwa saboda yiwuwar faɗawar rassan bishiyoyi. Hukumar ta kuma shawarci kamfanonin jiragen sama da su samu rahoton yanayi na filayen jiragen sama da bayanan jirgi daga NIMET don tafiye-tafiye cikin aminci.